Tatsuniyar 765 TV.
Tatsuniyar 765 TV. Yara, ga ta nan ga ta nan.
Tatsuniyar Gizo ɓarawon shanu.
Wani gari an yi wata saniya mai ciki, wanda wannan cikin nata ya yi girma sosai ta inda za ta iya haihuwa a koda yaushe. Wata rana wannan saniya mai ciki ta je wani bakin kogi shan ruwa, a inda a nan ne naƙuda ta kama ta. Inda a wannan lokacin ne wannan saniya ta haifi 'ya'yanta guda huɗu, guda uku mata, guda ɗaya namiji. Wannan saniya da ta ga haka, ita ba ta son namiji, matan nan guda uku su take so. Don haka wannan ɗa namijin sai ta wulla shi cikin ruwa, ta tafi da waɗannan 'ya'ya nata mata guda uku. Waɗannan 'ya'ya guda uku na wannan saniya wanda ta tafi da su, wato waɗannan matan, sun ga soyayya, a inda wannan saniya duk inda za ta je tare da su take tafiya, ta je su ci ciyawa da abin da suke so su ci. Saboda tsabar soyayya, wannan saniya ta je ta ɗauki waɗannan 'ya'ya nata ta je ta sa a cikin kogo, wato su daina fita waje suna yi wahala. Ita da kanta za ta dinga zuwa tana samo musu ciyawa da abinci. A inda a wannan lokacin ne idan ta je ta samo ciyawa da abinci, idan ta taho a kan hanyarta, idan ta kusa zuwa wannan kogo sai ta ringa musu waƙa. Idan suka ji wannan waƙa to sun san cewa ita ce, sai su fito su karɓi wannan abinci su yi wasa, sai ta koma ta je ta cigaba da kiwo. Abin da wannan saniya ba ta sani ba shine a duk lokacin da ta zo tana yi wa wannan 'ya'ya nata wannan waƙa, Gizo yana laɓe yana jin abin da take cewa, yana jin wannan waƙa wadda take wa wannan 'ya'ya nata. Tun lokacin da ta ajiye wannan 'ya'ya, Gizo yake fakon su, yana son ya ɗauke su ya kai su kasuwar birni ya je ya siyar. A inda shi Gizo a duk lokacin da wannan uwar shanun ta gama ba shanunta ciyawa da abinci suka ci suka koma cikin kogo, shi Gizo yana zuwa ya gwada sa'arsa. Yana ƙoƙarin kwaikwayon wannan uwar saniya, yana so ya yi irin waƙar da take yi domin su ji su fito. Amma kuma wannan ƙananan shanu suna jin tsamin bakin Gizo sun san cewa wannan ba uwarsu ba ce, sai su ƙi fitowa. Gizo ya rasa yadda zai yi. Gizo ya rasa yadda zai yi har sai da ya haƙura ya dinga tsayawa yana jin yadda wannan uwa, wato uwar shanun nan take yi wa 'ya'yanta wannan waƙa. Ya tsaya ya saurare ta sosai da kyau. Tukunna Gizo ya je ya gwada sa'arsa. Kun san me ya faru gaba? Mu je zuwa. Gizo ya ƙara komawa wannan bakin kogo inda ya je ya rera wannan waƙa wadda uwar shanu take musu domin su fito. Ya yi ta sak yadda wannan uwar shanu take yi. Wanda a wannan lokaci wannan shanu guda uku suka waɗa tarkon Gizo, ya kama su suka ringa kuka. Nan saniya da yamma ta yi ta dawo kamar yadda ta saba, ta fara rera waƙa. Tana rera waƙa kamar yadda take yi a baya. Ta daɗe tana rera wannan waƙa, amma 'ya'yan nata ba wanda ya fito. Hakan ne ya sa ta dole ta shiga cikin wannan kogo domin ta duba. Ta duba ciki ba ta ga kowa ba. Ta ruɗe ta fara kuka domin ta san dole sace su aka yi, tunda ta gaya musu cewa kada su sake su fita yawo. Hakan dai ta shiga cikin gari tana dubawa ko za a dace cewa yawo suka fita ba ɗauke su aka yi ba, amma ba ta ga kowa ba. Sai da ta gama dubawa ba ta ga kowa a cikin gari ba tukunna ta zauna tana ta kuka, inda ta tuno cewa ai ta taɓa haihuwar wani ɗa wanda ta ƙyale shi a cikin ruwa. A lokacin ne ta nufi wannan kogi inda ta gano wannan ɗan nata a gefen ruwa, a nan yake rayuwar shi, ya ci ciyawa bakin ruwa ya shiga ruwa ya wanka, inda ta ji tarar da shi a cikin ruwa. Ta gama zayyana masa duk abin da ya faru. Shin yara, ku a ganinku wannan ɗa na wannan saniya ya yafe mata ya tafi tare da ita, ko kuma kamar yadda ta yasar da shi, shi ma ya ƙyale ta? Bayan wannan ɗa na wannan saniya wanda aka wullar a baya ya ji wannan labari na cewa 'yan uwansa sun ɓata, a lokacin ne shi ma ya fara kuka domin ya san cewa duk yadda suke ai 'yan uwansa ne. A inda wannan ɗa na wannan saniya ya yafe wannan mahaifiyar tasa, sannan ya fito suka ci gaba da rayuwarsu tare. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Wannan shine labarin saniya da Gizo, wato Gizo ɓarawon shanu. Ku danna mana subscribe a 765 TV channel domin ku ga sababbin shirye-shiryenmu na tatsuniyoyi da labarai da kuma waƙoƙi.
Manta, ku danna mana subscribe domin samun sababbin tatsuniyoyinmu da shirye-shiryenmu. 765 TV,